Turƙashi, da alamu za a yi jakin gwamna a jihar Kano. Zazzafan martanin Abdullahi Umar Ganduje zuwa ga sabon gwamna Abba Kabir Yusuf, yayin da yake cewa lallai za a yi jakin gwamna a jihar Kano. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin irin abin da Gandujen yake faɗa. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi zazzafan martani zuwa ga sabon gwamna Abba Kabir Yusuf, yayin da aka ji yana cewa lallai al'ummar jihar Kano kun taro kanku masifa, domin kuwa za a yi jakin gwamna a jihar Kano. Furucin Abdullahi Umar Ganduje a yanzu yanzu dai ya jawo gagarumar rigima a jihar Kano tsakanin shi da sabon gwamna Abba Kabir Yusuf, inda Abba Kabir Yusuf yake cewa lallai ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Ta tabbata hukumar DSS za ta fara neman Abdullahi Umar Ganduje akan cin mutuncin da ya yi wa sabon gwamna Abba Kabir Yusuf. Rigima sabuwa, kun san kuwa akwai daɗin kallo. Ganduje ya yi nadama akan maganar da ya faɗa. Don kuwa hukumar DSS ta ce ba za ta haƙura ba sai ta ɗaure shi, a ƙarshe dai ya ƙarasa rayuwar shi a gidan ɗan Kande. Masu sauraron mu, kun ji dai gaskiyar abin da yake wakana. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.